Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Litinin 28 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Disamba shekara ta 2020 miladiya. Cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta bayyana samun mutane 418 masu ɗauke da cutar corona a jiya Lahadi. Cikin sanarwar da ta saba fitarwa a kowace rana, cibiyar ta ce an samu mutane a jihohi 17 na faɗin ƙasar nan, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Har yanzu dai jihar Legas ce ke da mafi rinjayen mutanen da ke kamuwa da cutar, kamar yadda hukumar ta bayyana. Adadin mutanen da suka taɓa kamuwa da cutar a Najeriya sun kai 73,175, kuma mutane 66,090 ne suka warke daga cikin waɗanda suka taɓa kamuwa da cutar, yayin da mutane 1,197 cutar ta yi ajali. Aƙalla ɗalibai 668 ne suka ɓata a makarantar sakandare ta kwana da ke Kankara a jihar Katsina. Hukumar makarantar sakandaren kwana a Kankara da ke jihar Katsina ce ta bayyana wa wato jaridar Daily Trust cewar cikin ɗalibai 1,074 da makarantar wato da ke karatu a makarantar, ba a samu 668 ba. Cikin wani rahoto da jaridar da ta fitar ta ce a safiyar jiya Lahadi an tattara alƙaluman ɗalibai 406 waɗanda suka koma gaban iyayensu. Sai dai gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya bayyana cewar ɗalibai 333 ne suka ɓata a jiya Lahadi. Haka kuma ya ba da umarnin rufe dukkanin makarantun kwana a jihar bayan harin da aka kai makarantar sakandare ta kwana a Kankara da ke jihar Katsina. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka sace ɗaliban a ƙarshen makon da ya gabata. Kuma shine hari mafi jan hankali da aka kai a kwanan nan tun bayan harin da ƙungiyar Boko Haram ta kai ga manoman shinkafa a jihar Borno. Rundunar 'yan sandan jihar Cross River ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi da aikata fashi da makami. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abdulkadir Jimo ne ya gabatar da masu laifin ga 'yan jaridu a safiyar yau Litinin. An kama waɗanda ake zargi ne bayan an sun aikata fashi da makami a jihar wato a Kalaba jiya, babban birnin jihar. Sannan suka harbi wani Ekanem mai shekaru 40 a duniya wanda aka tabbatar ya mutu a asibiti. Rundunar ta kama waɗanda ake zargi da makamai kamar bindigogi sai wayoyin hannu masu yawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abdulkadir Jimo ya ja hankalin 'yan daba a jihar da su ajiye makamansu ko kuma hukumar 'yan sanda ta saka kafar wando guda ɗaya da su. A wani labarin kuma, wasu da ake zargi da aikata fashi da makami da garkuwa da mutane sun tsere daga hannun 'yan sanda a jihar Cross River. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Irene Ugbo wato ita ce ta bayyana hakan a yau Litinin. Ta ce mutane 19 ne suka yi yunkurin guduwa, sai dai an kama wasu daga ciki, illa mutane biyu da suka gudu. Lamarin dai ya faru ne a jiya Lahadi bayan da wata da ake zargi budurwar ɗaya daga cikin waɗanda suke 'yan fashi ne ta kai musu ziyara. Bayan an kama su an kai su helikwatar rundunar a Diamond Hill da ke Kalaba. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da sako a bisa labarai da shirye-shiryen da kuke wato muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
An fara haska fim mai suna Sarkin Barayi a gidan kallo da ke kantin Ado Bayero wato Shoprite a Kano. Jarumai da dama ne suka taka rawa a cikin shirin, kuma yana kunshe da darasi na haƙuri, Juriya da kuma jajircewa. Abba Kabugawa ne ya shirya shirin, yayin da fitaccen mai bada umarni Kamal S. Alkali ya bada umarnin shirin. Sai Ibrahim Bala wanda ya taimaka masa wajen bada umarnin. Kamal S. Alkali da ya bada umarnin shirin ya bayyana cewar shirin ya zamto na daban cikin fina-finan da ake shiryawa a masana'antar Kannywood.
Wannan ita ce hanya kaɗai da za ku kalli fina-finai masu kyau wanda aka kashe kuɗi, ba irin fina-finai gama gari wanda za a gani ko a YouTube ko a wani guri ba, duk da su ma dai suna da kyau. Amma dai in dai fim ne mai kyau wanda zai ƙayatar da kai da kai da iyalinka, sai ka zo sinima. Ina kira ga mutanen mu su ƙarfafa gwiwar mu, domin yaran da suke aiki a wannan masana'anta a duk fim guda ɗaya suna da yawa.
Ibrahim Bala, mataimakin mai bada umarni kuma jarumi a cikin shirin, ya ce shirin na kunshe da darasi mai yawa wanda zai taimaka wajen sauya rayuwar al'umma.
A gaskiya ba abin da mu ce da Allah subhanahu wataala sai dai godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da ba mu tsammani ma haka muka tarar, don ba mu ma tunanin fim din zai kai haka ba, ma ya wuce ma irin da muke tunani. Saboda ko babu komai, al'umma da muka yi domin su suna shiga suna kalla kuma suna yaba irin aikin da aka ɗauki aikin da shi.
Wasu da suka taka rawa a cikin shirin sun bayyana yadda suke ji ga yadda mutane suka karɓi shirin.
Sunana Hawa S. Garba, wacce aka fi sani da Mama. Na taka rawa a matan sarkin budurwar sarkin barayi, ma'ana Talatu. Ba na satan dai, rabi ina yi, rabi ba na yi. Gaskiya shirin ya kunsa saƙonni da dama, zuwa saƙonni daga 1 zuwa 3 hakan nan. Ma'ana akan an yi shi ne akan cin amana, ya ƙunshi sako akan cin amana da yaudara.
Ni sunana Dogo. A wannan fim ɗin na taka role ɗin ɓarawo ne a cikin wannan fim ɗin mai suna Sarkin Barayi. A sako ya bayar, ai duk abin da zaka ga an yi shi a fim zai ba da sako, saboda mun nuna wa mutane su dinga kiyayewa, su dinga duba saboda yanayin rayuwa. Akwai abin da zaka ga in ka gan shi a fim to zai zama to ma izina ko a ce lesson.
Ni abin da na fito a cikin wannan shiri, na fito ne a matsayin ɗan mai gari Yarima. Saboda haka na gode ma Allah kuma na gode ma Ubangida na kuma yayana Kamal Alkali.
Haka kuma mutanen da suka je kallon shirin sun bayyana mana yadda shirin ya kasance.
Kuma shiri ne gaskiya ƙayatacce, don gaskiya na daɗe ban zo na ga fim mai kyau irin wannan ba.
Na ci dariya a cikin wannan fim kuma na samu darasi da yawa, kuma na samu wani experience akan wannan fim ɗin sosai da sosai.
Gaskiya fim ne wanda duk wanda ya zo ya kalla zai so a ce ma ya zo ya sake kalla. To gaskiya ni yanzu akan fim ɗin Sarkin Barayi, na kalli fim ɗin Sarkin Barayi ba su ɗaya ba su biyu ba.
Comedy ne, ma'ana dan nishaɗantarwa, sannan kuma akwai kamar darasussuka da shi kansa fim ɗin yake koyarwa.
Musamman an samu kula wajen kamera da kuma ci gaban shiri, sannan da kuma irin siddabaru da ya amfani da shi wajen ba da kafa a cikin ayyuka na shi wanda ya jagoranci, ma'ana Sadiq Sani Sadiq, ya ba da kafa sosai, ya yi basaja a cikin shirin.
Tsawon kwanaki 7 za a ɗauka ana haska shirin, kuma an fara haskawa daga ranar Juma'ar da ta gabata. Hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Turai UEFA ta fidda jadawalin ƙungiyoyin da za su buga wasan siri ɗaya kwale da za a buga, wato da za a fafata na shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2021 mai kamawa. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 16 ne za su buga gasar a bayan, wato bayan an fafata a rukuni na farko na gasar. Daga cikin waɗanda suka samu nasara a gasar farko, waɗanda suka zo na ɗaya, akwai wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sai Chelsea da Liverpool, Juventus, Manchester City, PSG, Borussia Dortmund, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Waɗanda suka zo na biyu a gasar farko akwai Lazio, Atletico Madrid, RB Leipzig, FC Porto, Barcelona, Sevilla, Mönchengladbach, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlanta. Cikin rukunin waɗanda suka zo na ɗaya za su buga da waɗanda suka zo na biyu don ci gaba da tantance gasar. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki, Bashir Muhammad, Yahaya Bala Fage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.